Gargajiya karo na 45 a Doso, an girka sabbin ka'idodi don ƙara ma kokowar armashi. Ku biyo mu cikin labaran. Mai kula da al'amuran ofishin jakadancin ƙasar Najeriya a Yamai ta karɓi kiran ministan harkokin waje na ƙasar Nijar a ranar Larabar da ta gabata. Ko me yayi zahi? Ku biyo mu ku sha labarin. Rahoton na musamman na wannan maraicen zai mai da hankali kan babban zaman taron kan zaman lahiya da tsaro da haɗin kan 'yan ƙasa da ya wakana ɗazu a Ingil. Da fata an wuni lahiya, ga labarun kamar yadda suke. Yau ne aka buɗe karo na 45 na kwamɓalar kokowa gargajiya a Doso. Tsawon kwanaki 10, 'yan kokowa 80 ne da suka wuto daga sassa daban-daban na jihohin ƙasa za su kwashewa suna ta gumurzu na neman takobi. Sai dai bana tsare-tsaren kokowar sun sha bamban da na shekarun da suka gabata. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton da Habibu Garba ya shirya mana, Mamman Ada ya fassara.
A cewar ministan matasa da wasannin motsa jiki, domin mai da kokowa mai armashi an kawo wasu sabon dokoki da aka amince da su. Waɗannan dokoki kusan 40 ne, inda aka shigar da wani kason kuɗin kan ƙara na jika 100 na sefa, sannan da kuma kan kuɗin ƙara jika 200 a matakin kwamitin matsayin koli. Waɗannan kuɗaɗe za su taimakawa domin rage kai ƙara. Haka kuma an duba tsawon kokowa domin takaita tsawon kokowa da ɓata lokaci. Yanzu kokowa za ta iya kai mintoci 30, wanda za a rarraba su zuwa mintuna goma goma. Kuma za a aiwatar da waɗannan sabbin dokoki a gasar kokowa ta matakin 16 a kusa da final.
Har ila yau dai mu dakata a ɓangaren na kokowa a can Doso, inda ƙungiyar 'yan jarida ta wasannin motsa jiki ta tsara wani taron bayar da horo zuwa ga 'yan jaridar kan sabbin ka'idodin na kundin kokowa da aka ma gyaran fuska. Ga kuma ra'ayoyin da wasan da wasunsu suka ba Salamatu Kadari, wakilar Studio Kalangu ta musamman.
A wannan kashi na 45 na wannan kwambalar sun shirya wannan horo bisa kan abubuwan abin da ya kumshi, abin da code ya kumsa wanda aka kawo, paske an kawo gyara bisa wasu, za mu ce kurakurai bisan su ne. To journalist suka duba ya kamata a sanar da mutane, domin journalist suke ba da labari ya tai nesa.
Lalle wannan horon da aka ba mu, gaskiya mun ji daɗin shi, kuma zai ba mu damar mu ƙarfafa aikinmu, mu yi shi yadda kamata ba tare da wani rudani ba a cikin abin da ke wakana.
Tun ana takobi na ƙasa, yau wajen takobi na cikin 44 kenan muke ciki. To sai wannan na 45, ministan na wasannin motsa jiki ya duba ya gani, ya ce a gaskiya ya kamata wannan kundi a duba shi. To wannan gaskiya abu ne mai kyau, kuma zai ba dama duka al'umma su gane yadda kokowa take ciki.
Ministan ƙasar Nijeriya da ke kula da harkokin waje, Bakary Yaou Sangare, ya gayyato mai kula da harkokin ofishin jakadancin ƙasar Najeriya a birnin Yamai don su tattauna kan wasu al'amuran asha da suka wakana daga Najeriya kan wasu ayyukan ƙasar Nijar, musamman ma kan zargin da ake yi na sa hannun wasu 'yan Najeriya tare da haɗin kan wasu masu faɗa a na ƙasar Nijar da ke neman mafaka a ƙasashen ƙetare kan lalata wannan bututun ɗanyen mai daga Nijar zuwa Benin. Ministan ya ƙara jaddada cewar ƙasar Nijar na nan tsaye kan bakanta na kare 'yan ƙasar ta da kuma yin maraba da dukkan wata ƙasar da za ta ba da kai kan zaman lafiya da mutunta juna. Ƙungiyar M62 a cikin wata sanarwa ta bayyana cewar bikin tuni da ranar da sojojin ƙasar Faransa suka bar ƙasar Nijar zai wakana a ranar Lahadi mai kamawa a birnin Yamai. Shagulgula da dama ne za a gudanar domin tuni da wannan ranar, kamar yadda Abdullahi Saidu, shugaban ƙungiyar M62, ya shaida ma Alamin Washar.
Ta hanyar wannan jajircewar gangami da al'ummar Nijar suka yi tare da hukumomi, mun samu babbar nasara na korar sojojin Faransa na ƙarshe a faɗin ƙasar Nijar 22 ga watan Disamba 2023. Shine shekara ɗaya bayan haka, idan aka yi la'akari, an samu gagarumin ci gaba. Sai muka gani ana samun gangami a fanni da dama na farfagandin yaɗa abin da ba shi ba. Don haka muka yi wannan kira domin al'umma su gane gwagwarmaya domin samun 'yanci na ƙasa gwagwarmaya ce mai ɗaukar tsawon lokaci.
Gamayyar ƙungiyoyin matan ƙasar Nijar CONGAFEN ta gudanar da babban zaman taron ta yau da safe a birnin Yamai, inda ta sabunta biron nata. Mata da dama ne suka halarci bikin.
Ko me suke jira daga sabon kwamitin? Walgida Kadi Tsofo, ɗaya daga cikin matan, ta yi ƙarin haske a Studio Kalangu.
Nous voulons faire sortir.
Muna son mu bayyana ma mata, mu nuna musu irin rigakafi da kuma dabarun da za mu yi aiki da su don yaƙi da matsalolin rashin tsaro. Za mu kuma ci gaba da jan hankulan mata kan su rinka bayyanawa a duk lokacin da suka ga bakuwar ƙafa a cikin unguwarsu da kuma makwabta. Hakan zai sa mu cimma burinmu. Abin da muke jira daga sabon biran shine ya yi koyi da abin da tsohon ya yi wajen tattaro kuɗaɗe da neman abokan hulɗa da wayar da kan mata kan mahimmancin sa 'yan mata makaranta da kuma ba su horo, sannan da shawo kan rigingimu.
Gérance des conflits.
Yau da safe ne aka gudanar da wani zaman taro kan batutuwan ilimi da horo zuwa ga 'yan makarantar da suke ba karatu. Cikin wannan zaman taron za a duba irin dubarun da za a yi amfani da su don sake dawo da yaran da suka bar karatun da kuma waɗanda ba sa makarantar su samu damar yin karatu. Ga dai ƙarin haske a cikin firar da Umu Umaru ta yi da Ilyasu Alhussaini, shugaban cibiyar da ke kula da al'amuran ilimi da horo.
Mun tsara wannan muhawarar ne a yau. Kamar yadda kuke gani, a Nijar muna da adadin yara da ba sa makaranta ko suka yi saurin fita makaranta. Don haka ne muka ba da wannan maudu'i domin yara su yi karatu. A yayin wannan muhawarar za mu yi bitar bambance-bambancen ba da horo, musamman cibiyar horar da matasa, domin ganin wacce dabara ce ya kamata a yi amfani da ita wajen kula da yara da kuma yadda tsarin zai kasance domin cimma muradun ƙarni. Mu gurinmu shine a baiwa yara karatu da kuma mahimmancin tsarin karatu.
Être informé et s'informer davantage sur les alternatives éducatives.
Dangance da ranar da aka keɓe a faɗin duniya domin tattaro bayanai kan muhalli da ake bikinta a kowace 19 ga watan Disamba, an tsara wani zaman taron ƙara ma juna sani na kwanaki 2 inda aka tattauna kan girka wata cibiyar da za ta rinka bayar da bayanai kan hasashen yanayi da makamantan haka. Idrisa Usaini, daraktan ma'aikatar koli ta 'yan jarida da ma'aikatan sadarwa, ya yi ƙarin haske a cikin firar shi da Sanda na Kalle.
Kamar yadda kuka sani, ƙasar Nijar ta bi sahun sauran ƙasashe na Sahel wanda suke fama da matsalolin canjin yanayi, wanda ko ambaliyar ruwan da aka samu a wannan shekara a Nijar da sauran ƙasashen Afirka, sannan ga fari da kuma ma'aunin yanayi da yake hauhawa. Akwai hanyoyi da dama da ya kamata a bi domin sadarwa ga al'umma, ko radiyoyi ko talabijoji da ma dandalin sada zumunta na zamani cewa da group WhatsApp da ake ta kirkira. Hakika yanzu akwai hanyoyin da ake samun labarai. Rayuwar ɗan adam matuƙa tana cikin barazana.
La vie humaine quand elle-même elle est menacée.
Yanzu kuma sai mu nahi ƙasar Manga, inda za mu gano wato cigeni, wani kayan kiɗa na gargajiya mai kama da ganga. Tubawa na kaɗa shi ne lokacin shagulgullan jin daɗi, sai dai yana kan hanyar ɓacewa, musamman ma a cikin manyan birane, kamar yadda Musa Kori, wani mai ra'ayin tsare gargajiyar Tubawa a Gingime, ya shaida ma Abdullahi Maina.
Ciganni wanda ana bugawa ba ganga ba ne, ana dirme shi akan kwano haka irin tiya ko dai kwariya da fata ne za a sa shi a nade shi, da za a sa zare biyu mai kwari da ice kamar metir guda haka a sa a darme shi. Wanda suna buga sun san yadda za su rera shi, mutum dai ne ke kada shi. Kidin yana bi daidai yadda bakin shi ke faɗi, kamar ganga yake, gefe biyu yake da shi, su mutum nama suna buga shi. Jaganni da kidi wannan yana da muhimmanci sosai a cikin kabilan Tubawa. Ko kana Central Africa ko dai kana ƙasashen waje, in ka ji caganni wanda ka san Tubawa ne suka rera shi. Matasan yanzu wanda su ba su san darajar shi ba ne, amma dai musamman ma kauyuka suna yi har yanzu ba su bari ba. In za a yi so a farfado da wannan al'adun, ya kamata ko da cikin shekara ɗaya ɗaya haka a taro yanda kowane kabila suna nuna al'adun nasu, kuma haɗin kai ne na kabilu da yawa.
Jiya ne aka zo ƙarshen gasar wasan ƙwallon ƙafa na Ligue du Dandi wadda ta wakana a Gaya. A wannan ranar na 22, wadda ta kasance rana ta ƙarshe ta kwamɓalar da ƙungiyar matasan kococin suka tsara. AS Zongo ta kasa FC Koran Noir da ƙwallo 4-0. Hakan ya bata damar kasancewa zakaran wannan gasar.
Hamidu Isaka, mamba a kwamitin tsare-tsaren, ya yi raskona na gasar a cikin firarsu da Fadal Alo.
Kwamɓalar ta ƙarasa tare da wasa da ta haɗa AS Zango da AFC Kurono. A jimilce mun yi watanni 8 ana fafatawa. An samu jan karto 12 da koren karto 37, an zura ƙwallo 287. A cikin tsarin na farko ita ce AS Zango tare da maki 55, sun zura ƙwallo 51. Na biyu AFC Soleil sun zura ƙwallo 49. Na uku AS Lise maki 46 sun zura ƙwallo 35. Su ne waɗannan jeri uku na farko a cikin ƙungiyoyi 12.
Voilà les trois premiers du classement des 12 équipes.
A yanzu kuma sai rahoton na musamman. A yau kinnan ne aka gudanar da wani babban zaman taron na mazauna karkara kan zaman lahiya da tsaro da kuma haɗin kan 'yan ƙasa a ƙauyen Darkatan da ke a nisan kilomita 70 daga ƙaramar da'irar Ingil a jihar Agadas. Wakilin Studio Kalangu na musamman Musa Mamman ya kasance a wajen, ga kuma rahoton da ya haɗo mana.
Shugabannin al'ummomin Abzinawa da Larabawa na yankin Agadas da Tawa na halarta a yau a wani babban taro na ƙarfafa zaman lafiya. A Gali Barka, mataimakin shugaba na ƙungiyar 'yan ƙasar Nijar masu sa ido da nuna kishin ƙasa, ya bayyana muhimmancin wannan taro.
Mahimmanci shine zaman lafiya. Idan ba zaman lafiya ba a iya samun ci gaba. Kun gani duka al'umma suna ciki. Ta hanyar wannan gamayyar duka wata barazana ta ragu. Akwai da yawa da suka ajiye makamai, wanda babbar nasara ce gare mu da ma ƙasa Nijar gabaki ɗaya.
A yayin wannan dandali ana jira niyyar dukkan masu ruwa da tsaki wajen taimaka hukumomin Nijar a cikin ayyukansu na tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasa. Yasin Muhammad, wakilin al'ummar Larabawa kuma tsofan ɗan majalisa, ya tsokaci.
Mun kasance koyaushe muna cuɗayya tare, Buzaye, Larabawa, Fulani. Abin da muke gani shine wasu 'yan ɓata gari suke ƙoƙarin tayar mana da hankali. Kenan domin ganin yadda za mu tsara kanmu ne mu fargar da al'umma, za mu dafa ma gwamnatinmu domin yaƙi da kuma samar da zaman lafiya da haɗin kai da cuɗayar zamantakewa.
Mata su ma ba a bar su baya ba a cikin wannan aiki, suna kasancewa masu ruwa da tsaki wajen bunƙasa zaman lafiya a cikin yankunan Agadas da Tawa.
Gaskiya muna fatan dukkanin ababen da za a yi bayani a kai a lokacin wannan taron ya kasance ya shiga a cikin kawunan mahalartan. Da yake taro ne da ya tara dukkanin ƙabilu da al'ummomin ƙasar Nijar, kuma sun zo ne nan domin a nemi afuwar juna, a yi nishaɗi tare, a yi murna. Abin ne gwanin ban sha'awa.
Mun zo a matsayinmu na mata mun halarci wannan taron. Abun alfahari ne a gare mu da muka zo nan wajen wannan taron mai mahimmanci don sake gina ƙasar mu ta Nijar.
A ƙarshen wannan dandali na Ingal an ɗauki alƙawura da ake jira da kowane ɓangare domin maido da zaman lafiya a cikin wannan yanki na ƙasar Nijar.
To madalla, abin da su kenan a game da labaran na sashen Hausa na wannan maraicin. Allah ba mu alheri.
Shin kuna son samun shirye-shiryen Studio Kalangu?